Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya aiwatar da shawarwarin da aka fitar a cikin rahotannin taron ƙasa da aka kira a shekarar 2014. Sannan kamfanin mai na ƙasa NNPC ya yi kira ga 'yan Najeriya da su watsi da zarge-zargen da ake na cewar akwai yiwuwar a ƙara farashin man fetur a ƙasar nan kan abin da ake sai da shi a yanzu na naira 145 kowace lita. Sannan mutane uku sun rasa rayukansu sakamakon wata ambaliyar ruwa da ta faru a jihar Filato. Daga ƙetare kuma, an yi wani yunƙuri na juyin mulki da bai yi nasara ba a ƙasar Sudan, batun da gwamnatin riƙon ƙwarya ta sojoji ta ce masu ƙiyayya da gwamnatin ne suka kitsa shirin. Ku dakace mu. To masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da mu a cikin wani shirin na labarai da rahotanni daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Rahama, wanda yake yada shirye-shiryensa a kan Star Times mai lamba 177, ko kuma ku kama mu a tauraron dan adam na cikin gida, wato na Comsat. Suna na Tukur S Tukur, wanda zan karanto cikakkun labaran a daidai wannan lokaci kuma nake mana sallama. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana irin mutanen da yake muradin naɗawa a cikin mulkinsa karo na biyu, inda ya ce ƙwararru kuma amintattu kaɗai zai naɗa a matsayin sabbin ministocinsa. Kamfanin dillancin labaru na ƙasa NAN ya rawaito cewa shugaba Muhammadu Buhari ya bayyana hakan ne a daren jiya yayin da ya karɓi bakuncin shugabannin majalisar tarayya ta liyafar cin abincin dare da ya shirya musu a fadarsa da ke Aso Rock a Bila. Shugaba Muhammadu Buhari ya ce yana fuskantar matsin lamba sosai daga ɓangarori daban-daban a ƙasar nan kan batun naɗin sabbin ministocin nasa, amma ya ce duk da matsin lambar, mutanen da ake da zaton cewa suna da inganci kuma ƙwararru da amintattu ne kaɗai zai naɗa a matsayin ministocin nasa. Shugaba Buhari ya ƙara da cewa ya san mutane da dama sun ƙosa su ga sunayen sabbin ministocin nasa da zai naɗa, amma ya ce sannu a hankali bayan an tantance su za a fitar da sunayensu kowa ya san su a Najeriya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi umarnin da a riƙa wallafa dukkanin katunan sabon fasfo na ƙasar nan da muhimman takardu makamantansu a kamfanin da ake buga takardun kuɗi na ƙasa, kamfanin wanda aka fi sani da Mint, kuma an kafa shi ne tun a shekara ta 1963 da manufar ya riƙa buga takardun kuɗi da ake kashewa a ƙasar nan ga babban bankin ƙasa na CBN, gami da kuma wasu muhimman takardu na gwamnatin tarayya da suka shafi na tsaro ga ma'aikatan gwamnati da sauran hukumomin gwamnatin tarayya, har ma da bankuna da wasu muhimman kamfanoni na gwamnatin tarayya. Da wannan sabuwar dokar ce wacce ta fito daga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, dukkanin wasu takardun kuɗaɗe na ƙasar nan da ake kwangila da su za a ringa wallafa su a wancan kamfani. Kamfanin shine kan gaba wajen buga takardun kuɗi da muhimman takardu na gwamnatin tarayya mafi girma a faɗin yammacin nahiyar Afirka. Sai dai ayyukan nasa suna ƙara ja baya, musamman a fannin buga kuɗaɗe da muhimman takardu baya ga wasu takardu muhimmai tun a shekara ta 2014 a nan Najeriya. Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya aiwatar da shawarwarin da aka cimma yayin taron ƙasa da aka gudanar a shekara ta 2014. Jonathan ɗin ya yi wannan jawabi ne a wajen taron ƙaddamar da wani littafi da aka wallafa don tunawa da shekaru 80 da haihuwar gogaggen ɗan siyasar nan Sanata Okurounmu a duniya. Kuma kamfanin dillancin labaru na ƙasa NAN ya rawaito cewa tsohon shugaba Jonathan ya yi kira taron ƙasar ne da zimmar a lokacin mulkinsa domin gano hanyoyin magance wasu matsaloli da suka addabi Najeriya a wancan lokaci. A cewar tsohon shugaban ƙasar Jonathan, wasu daga cikin matsalolin da suke addabar Najeriya, musamman kan tsaro da buƙatar haɗa kan ƙasa, Suna nan a kunshe cikin wannan rahoto na taron ƙasa da ya gudana a shekarar ta 2014. Tsohon shugaban Jonathan ya ce bai samu ikon ƙaddamar da shawarwarin da aka gabatar a taron na ƙasa ba ne lokacin mulkinsa, saboda ana dab da zaɓe a wancan lokaci, kuma a lokacin 'yan majalisar tarayya sun mai da hankali kan zaɓuɓɓuka a shekarar ta 2014. Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan a nan kuma ya yi kira da a yi wa hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC garan bawul domin ceto demokuraɗiyyar ƙasar nan daga halin taɓarɓarewa. Jonathan ɗin ya ba da wannan shawarar ce inda ya ce bai kamata a ce dokar zaɓe shugaban ƙasa ne ke da ikon naɗa shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da wasu manyan mukamai a hukumar ba. Sannan Jonathan ɗin ya yi nuni da cewa ba daidai ba ne a ce shugaban ƙasa shine yake da ikon kula da ayyukan kotunan sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe a ƙasar nan. A ganinsa akwai wasu muhimman manyan mutane a nan Najeriya da kuma dattijai da ya kamata a ce su ne suke tafiyar da al'amuran hukumar zaɓe ta ƙasa, da suka haɗa da naɗa shugaban hukumar zaɓen da kuma kula da kotunan ƙararrakin zaɓe bayan kammala zaɓuka. Tsohon shugaban ƙasa Jonathan na ba da wannan shawara ce lokacin da yake jawabi wajen ƙaddamar da wani littafi kan alaƙar siyasa da mafarkin 'yan Najeriya ke yi, wanda fitaccen ɗan siyasar nan Sanata Femi Okurounmu ya wallafa. A jawaban nasa, Jonathan ya kuma sake shawartar gwamnatin tarayya da ta yi fa amfani da shawarwarin da aka gabatar a taron ƙasa da aka yi shekarar 2014, wanda ya ce rahoton yana kunshe da hanyoyin warware wasu daga cikin matsaloli da suke addabar ƙasar nan. Ba wannan ne dai karan farko da tsohon shugaba Goodluck Jonathan yake ba da shawara kan lalle a yi amfani da rahoton taron ƙasa na shekarar 2014 ba. Rahotanni na cewa a duk lokacin da tsohon shugaba Jonathan ya samu lokaci irin wannan ko dama ta bashi dama a irin tarurruka, yakan gabatar da wannan shawara ga gwamnatin tarayya kan ta yi amfani da rahoton na taron ƙasa da ya gudana gab da lokacin da yake barin mulkin Najeriya. To nan kuma gwamnonin arewacin ƙasar nan sun kammala ganawarsu da matasan arewa kan shirin samar da rigar Fulani da ake ta cece kuce a kanta. Gamaryar ƙungiyoyin matasan na arewa sun gana da gwamnonin arewa ne domin samo mafita kan zargin haifar da rikice-rikice bayan da gwamnatin tarayya ta janye shirinta na samar da rigar Fulani a wasu jihohin ƙasar nan guda 11 na arewa. Idan ba a manta ba, ranar 3 ga watan nan na Yuli da muke ciki ne matasan arewacin ƙasar nan suka baiwa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wa'adin kwanaki 30 kan ya dawo da shirin samar da rigar ta Fulani makiyaya da gwamnatin tarayya ta janye a baya. A ganawarsa da manema labarai, jagoran matasan na arewa Abdulaziz Suleiman ya ce suna zargin gwamnonin kudancin ƙasar nan da wasu 'yan siyasa daga yankin ne suke ƙoƙarin siyasantar da shirin samar da rigar ta Fulani makiyaya. Shi kuwa gwamnan jihar Filato kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin arewa Simon Bako Lalong ya ce sun gamsu da yadda matasan na arewa suke fafutukar kare martabar yankinsu na arewa, sai dai kuma ya shawarce su da su taka tsantsan lokacin da suke wannan fafutuka, domin kuwa a cewarsa hakan ka iya haifar da rikicin kabilanci wanda ba a fata. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta cafke wasu matasa guda uku da take zargi da sace wani ƙaramin yaro ɗan shekara 5 a unguwar Karkasara a nan birnin Kano. An sace yaron ne da haɗin bakin wanda ya raka shi makaranta ko yake raka shi makaranta a kodayaushe, inda suka nemi da mahaifansa ya biya naira miliyan 50 a matsayin kuɗin fansa kafin matasan su saki wannan ƙaramin yaro. Bayanai sun ce waɗanda suka sace shi wannan ƙaramin yaro sai da suka ba shi ƙwayoyi, sannan suka ɗaure masa baki, lamarin da ya sanadiyar mutuwarsa, sannan suka binne shi a wani kango inda labarin ya je wa kunnen 'yan sanda kuma suka bazama domin gano wannan kango ba tare da ɓata lokaci ba, kuma suka haƙo gawar wannan ƙaramin yaro. Sai dai za a iya ganin cewa an ɗaure bakinsa da hannayensa, abin da ya sanadiyar mutuwar yaron kafin a binne shi. Kwamishinan 'yan sanda Iliyasu ya ce mutuwar ƙaramin yaron ce ta sa suka rage kuɗin fansar zuwa naira 100,000, kuma 'yan sanda suka yi musu wato suka ɗana musu tarko, inda a biyan kuɗin fansar ne suka kama matasan. Yayin ganawarsu da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi wato Haruna Abdullahi, matasan sun yi bayani, sai dai sun ce sun yi nadama.
Tsakiyan kana jina da kyau? Kai mun magana da ƙarfi, me sunanka?
A sunana Ibrahim.
Ibrahim wa?
Ahmad.
Me kai aka kawo ka nan hedikwatar 'yan sanda?
A kidnapping muka yi.
Kidnapping?
Eh.
Wa aka yi wa kidnapping ɗin?
Ɗan uwanmu ne.
Ɗan uwanku ne?
Mm.
Ya sunansa?
Alhaji Ado.
Da kuka ɗauke shi, naira nawa kuka ce a baku?
Miliyan 20.
Miliyan 20?
Eh.
To daga baya an ce kun yi ragi, nawa kuka rage ya zama?
A 100,000.
100,000. Da kuka ɗauke shi, ya kuka yi da shi?
Kuɗin?
A shi wanda kuka ɗauka kuka sace shi, ya kuka yi da shi?
Eh, da muka ɗauke shi, na ɗauko yaron daga makaranta na ba su shi, suka tafi da shi da daidai ta sauƙi. Suke ce min ni yanzu ba zan shiga gidan ba.
Ina jin ka.
Ba zan fita da ba zan rinka shiga cikin gidan ba. Dan yaron gai ya ganni. In ya ganni ya sani. Shi sai
To yanzu tsaya, ya aka yi aka kama ku?
Eh?
Ya aka yi aka kama ku?
Wurin karɓar kuɗin ne.
Wurin karɓar kuɗin? Ina yaron yake? Yaron da kuka kidnapping ina yake?
Hmm?
Ina yaron da kuka kidnapping yake?
Yana cikin mota.
Ina yake? Ya kuka yi da shi yanzu?
A ƙwaya suka saka masa cikin lemu ya sha.
Da ya
Suka sa salatif suka rufe masa bakinsa.
Da ya sha me ya same shi?
A sun ce min da suka je suka dawo suka ga ko motsi ba ya yi. Shi yasa kawai suka turbuɗe shi.
Ya ne ban gane suka turbuɗe shi ba.
Suka rufe shi.
A me suka rufe shi?
A can bayan kangon.
Rami suka birne shi?
Eh.
Yanzu an tono shi?
Eh.
To yanzu gashi an kama ku da laifin wannan garkuwa da wannan yaro, gashi kuma bayan nan kun kashe shi. Shin kuna da nadamar abin da kuka yi?
Sosai ma.
To yanzu wani shawarwari zaka ba matasa irin ku wanda suke aikata irin wannan aika-aika?
Kawai su ji tsoron Allah, kowa ya fuskanci abin da yake gabansa, kawai kai ya kai kansa cikin wani tashin hankali.
Yanzu kai shekarun ka nawa ma gaba ɗayanka?
19.
Waɗannan abokananka ne?
Eh.
Tare da su kuka aikata wannan aika-aika?
Haka ne.
To kai ka taɓa yi ne?
A ban taɓa yi ba.
To su kuma fa?
A sun taɓa yi sau ɗaya.
Sun taɓa yi?
Amma ba su karɓi kuɗin ba, yaron ma ba a yi fara waya da iyayensa ba suka sake shi.
Idan mun fuskance ka, su suka jawo ka ko kai ka jawo su?
Eh.
Su suka koya ma?
Ai gaskiya ni shi ya fara jana, ya fara min magana gabaki ɗaya.
To Allah ya kiyaye.
Ƙananan yara ko matasan kenan da aka kama a nan Karkasara da ake zarginsa da sace wani ƙaramin yaro ɗan shekara 3 a duniya. Sai dai kuma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Ahmad Ilyasu ya ce da zarar an kammala bincike akan waɗannan matasa za a gurfanar da su a gaban kotu domin su girbi abin da suka shuka. To har yanzu dai a ɓangaren tsaro, sai dai kuma a nan a jihar Bauchi, a Alhamis ɗin nan ne wasu matasa 'yan daba da aka fi sani da 'yan sara suka suka bayyana tubansu haɗi da miƙa makamansu ga 'yan sanda a jihar Bauchi. 'Yan sara sukan sun ce sun janye, wato sun amince su ba da makaman nasu ne bisa nazarin da suka yi don son zaman lafiya a cikin al'umma. Sai dai matasan sun koka sosai da ayyukan 'yan kwamitin sa kai da 'yan ƙato da gora a bisa zargin da matasan suka yi cewar suna wuce gona da iri a aikinsu. A zantawarsa da manema labarai, ɗaya daga cikin waɗanda suka tuba mai suna Abdulrazak Muhammad da ke unguwar Bakoro a Bauchi, wanda aka fi sani da Mataru, ya ce sun tuba saboda Allah, abinda ya rage a yanzu a cewarsa shine kawai a basu aikin yi don su dogara da kansu domin gudun kada su koma gidan jiya. Mukaddashin shugaban hukumar hana cin hanci da rashawa ta ƙasa EFCC Ibrahim Magu ya ce hukumarsa tana fafatawa ne da wata ƙarƙarfar runduna a kan yaƙi da take yi da cin hanci da rashawa a ƙasar nan. Amma kuma ya ce hukumar ta ƙudiri aniyar shiga yaƙin da cin hanci da rashawa ka'in da na'in ne domin ganin ta karɓo duk kuɗaɗen da aka sace daga nan Najeriya zuwa ƙasashen waje. Kuma ya ce za su ci gaba da hakan har sai sun ga abin da ya turewa buzu naɗi. Ya bayyana takaicinsa na wahalar da ake fuskanta wajen maido da kuɗaɗen da aka sace aka kuma ɓoye su a ƙasashen waje. Ibrahim Magu ya yi wannan bayani ne a wajen taron na ranar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC a nahiyar Afirka wanda hukumar EFCC ta shirya a birnin tarayya Abuja. To yajin aikin da ma'aikatan kamfanin samar da wutar lantarki suka fara a jihohin Adamawa da Taraba da Borno da Yobe ya fara durƙusar da harkokin samar da wutar lantarki a jihohin. Hakan kuma ya sanya masu ƙaramin ƙarfi suka buƙaci da a shiga tsakani. Ma'aikatan kamfanin samar da hasken wutar lantarkin a shiyar Yola da ke kula da jihohi huɗu sun fara gudanar da zanga-zanga ne tun da farko ta lumana don nuna fushinsu tare da zargin cewa mahukuntan kamfaninsu sun yi burus da wasu buƙatu na ma'aikatan. Dalilin da ya sa yanzu suka ɗauki wannan mataki na durƙusar da ayyukan samar da wutar lantarkin kenan a waɗannan jihohi. Ma'aikatan dai sun ce muddin ba a share musu hawayensu ba, to fa tabbas Za su ci gaba da wannan bore na yin yajin aiki da zanga-zanga har illa ma sha Allahu, kamar yadda ɗaya daga cikin shugabannin haɗakar ƙungiyoyin ma'aikatan samar da wutar lantarki, Comrade Nasiru Dembo, ya tabbatarwa da manema labarai. To nan kuma an ja hankalin al'ummar musulmi a duk faɗin duniya da su guji aikata abin nan na hasada wanda yake zagwanyar da lada komai yawansa. Liman masallacin Juma'a na Sabirul Rashad da ke unguwar Hausawa Layout a ƙaramar hukumar Tarauni, Ustaz Mujtafa Muhammad Bello ne ya wannan jan hankali a lokacin huɗubarsa ta wannan rana ta Juma'a da ya gabatar. Malamin ya ƙara da cewa hasada wata babbar masifa ce da take cinye lada komai yawansa, kuma wuta ce da take cinye kirare. Haka zalika ya yi wato kira ga al'umma da su ringa kyautata zato ga Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma neman yafiyarsa a duk lokacin da suka aikata wani abu ba daidai ba.
Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya yi nufin ya saukar da halifansa a doron ƙasa bisa hikimarsa da ikonsa. Ya halicci Annabi Adam da ikonsa da ƙudurarsa. Bayan ya daidaita shi, ya busa masa rai, sannan ya ce mala'iku ku yi masa sujjada. Mala'iku suka yi sujjada, sujjada ta girmamawa, kuma shi ne ya sunanta wa ainihin duniya girman kai, daga wajensa aka koya. Girman kan nan ƙarƙashinsa yana haifar da wasu cututtuka guda uku ko fiye da ma da haka. Yana haifar da ƙullata, yana haifar da hassada, yana haifar da muzantawa ga wanda yake gaya maka gaskiya idan ka ƙi ɗaukarta. Idan muka kalli Alƙur'ani gaba ɗaya da tarihin Shaiɗan da Annabi Adam da irin kalmomin da Shaiɗan ya dinga faɗa na rashin kunya, na rashin girmamawa, ya isa ya gwada mana cewa ashe mai girman kai akwai wani nau'i bayan girman kan za su biyo baya na cututtuka. Su ne shine riƙo a zuciya, sannan hassada ta biyo baya, sannan kuma kunyatawa, ƙoƙarin sai ka muzanta wanda ya gaya ma gaskiyan nan kaƙi. Yayin uwa, girman kai bala'i ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a cikin hadisi yake cewa wanda duk ya kasance yana da misalin ƙwayar zarra na girman kai ya je da shi lahira, to fa ba zai shiga aljanna ba.
Ustaz Mujtafa Muhammad Bello kenan lokacin da yake jagora wato hudubarsa ta wannan rana ta Juma'a a masallacin Sabilin Rashad da ke unguwar Hausawa a ƙaramar hukumar Tarauni a nan birnin Kano kan keta da hasada, inda ya gargaɗi al'umma da su kiyaye. Kuma labaran na zuwa muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin ta Rahama, wacce take yada shirye-shiryenta akan Star Times mai lamba 177, ko kuma ku kalle mu akan tauraron dan adam na Najeriya wato NigComSat. Kuma kuna damar biyo mu a shafukanmu na sada zumunta waɗanda suka hada da Facebook, Twitter, Instagram ko kuma a YouTube, duka a tashar ta talabijin ta Rahama. Ku saurare mu, labaran zai ci gaba kaɗan.
Masu kallon mu, muna muku albashi da cewa a duk inda kake a faɗin duniya a yanzu haka za ka iya biyo mu a dandalinmu na sada zumunci, wato Facebook. Da farko idan ka buɗe browser wayarka, sai ka rubuta www.facebook.com/rahamatv da ƙananan baƙi. Nan take zai buɗe maka shafinmu, inda za ka ga alamar like, sai ka danna domin samun damar ganin shirye-shiryenmu kai tsaye na Rahama TV a duk inda kake a faɗin duniya. Rahama TV, farin cikinku shi ne burinmu.
Yadda za a shiga shafinmu na Twitter a waya. Da farko za a buɗe application na Twitter, sai a shiga wajen search, sai a rubuta Rahama TV. Ku jira ya buɗe. Za a ga alamar follow, sai a danna. Za a ga shirye-shiryen Rahama TV.
Rahama TV, farin cikinku shi ne burinmu.
To barkanmu da dawowa, kuma labaran zai dora inda kai tsaye za mu yi doshi jihar wato Kaduna, inda ba tare da tsammani ba majalisar dokokin jihar ta Kaduna ta ki amincewa da naɗin Aliyu Abubakar Jafaru a matsayin kwamishina saboda wani rubutu da ya taɓa wallafawa a shafinsa na Facebook inda yake aibata tsare-tsaren ilimi na gwamnatin Nasiru El Rufa'i a shekara ta 2017. Gwamna Nasiru El Rufa'i ya zaɓi Abubakar Aliyu ne mai shekaru 42 a duniya a matsayin kwamishinan ayyukan gona da yake so ya naɗa a jihar. Baya ga Jafaru, wanda malami ne a jami'ar jihar Kaduna, majalisar dokokin jihar ta tantance dukkanin sauran waɗanda gwamna Nasiru El Rufa'i ya miƙa sunayensu domin tabbatar da su da kuma tantance su. Yayin zaman tantancewar da aka gudanar ranar Alhamis ta jiya, kakakin majalisar dokokin jihar Kaduna Aminu Shagali ya tunawa Jafarin cewa rubutun da ya yi a shafinsa na Facebook inda ya soki tsare-tsaren ilimi na jihar ta Kaduna abu ne da ka iya janyo masa cece-kuce a yanzu. Shugaban majalisar ya faɗa wa Jafaru Makarfi cewa gwamna ya zaɓe shi cikin mutanen da zai naɗa a matsayin kwamishinoni ne, amma kuma a lokacin da ake tantance shi ya dace ya shiga cikin gwamnati mara inganci, inda sabon kwamishinan Abubakar Aliyu ya shiru da bakinsa. Kamfanin man fetur na ƙasa NNPC ya yi kira ga 'yan Najeriya da su watsi da zancen da ake yawo da shi a gari cewar za a iya ƙara farashin man fetur a ƙasar nan. A wani takaitaccen sako da kamfanin na NNPC ya fitar a shafinsa na Twitter, ya musanta zarge-zarge da kuma rahotanni da ake yadawa a shafukan sada zumunta na zamani cewa sabon shugaban kamfanin na NNPC Mele Kyari ya ce za a ƙara farashin man fetur a ƙasar nan. Jaridu da dama dai a ƙasar nan sun rawaito Mele Kyarin, sabon shugaban kamfanin na NNPC, ya ce abu mai matuƙar wahala a yanzu shine cewar a ci gaba da sayar da man fetur a ƙasar nan kan farashi naira 145 kowace lita guda ɗaya. Jaridar Vanguard ta rawaito cewa sabon shugaban na NNPC Kyari ya bayyana hakan ne yayin da ya ziyarci shugaban majalisar dattijai ta ƙasa Sanata Ahmad Ibrahim Lawan a ofishinsa da ke birnin tarayya Abuja. Ya ce rahusa da farashin man fetur ke da shi a ƙasar nan a halin yanzu na da tasiri wajen angiza badakalar shigo da man fetur daga ƙasashen waje, inda ya ce akwai sauƙin farashi na man fetur ɗin a ƙasar nan kan naira 145 idan aka kwatanta da sauran ƙasashe na nahiyar Afirka, inda ake sayar da man a kan naira 150 kan kowace lita. Abin da ya janyo hankalin kafafen yada labarai suka yi ta wallafa cewa akwai yiwuwar shugaban kamfanin na NNPC Kyari ya ƙara farashin man fetur, sai dai a yanzu ya musanta zargin.
Tsohon shugaban, wato mataimakin shugaban ƙasa, Farfesa Yemi Osinbajo ya yi Allah wadai da ɗabi'ar marin mata a ƙasar nan, inda ya kwatanta ɗabi'ar da cewa harkar ƙasƙanci ce. Ba tare da ya kama suna ba, amma an gano cewar Osinbajo yana gugar zana ne kan matashin ɗan majalisar dattijan nan daga Adamawa, Elisha Abbo, wanda ya mari wata mace a shagon sayar da kaya a birnin tarayya Abuja tun ranar 1, wato 11 ga watan Mayu da ya gabata. Mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ya bayyana cewa lokacin da Osoba yake ɗan jarida ya fallasa aika-aikar Patrick Chidwick, wanda hakan ya sanya Patrick ɗin dole ya ajiye aikinsa kuma ya wato tabbatar da cewa ya yi laifi. Baya da ya gama, wato a yanzu haka dai batun wato Abu Elisha na ci gaba da janyo cece kuce a ƙasar nan tun bayan ya mari wannan mata a shago a birnin tarayya Abuja, duk da cewa ya nemi gafarar 'yan Najeriya. Idan ba a manta ba, a baya bayan nan ƙungiyar mata ta ƙasa ta ce ba za ta yafe wa ɗan majalisar ba, abin da ya sanya ta kai ƙararsa Majalisar Ɗinkin Duniya domin a hukunta shi, kuma hakan ya zama darasi ga sauran waɗanda suke saurin kai hannu kan fuskokin matansu ko kuma sauran mata a ƙasar nan. Tsohon shugaban ƙasa Abdulsalami Abubakar ya ce za a ci gaba da fuskantar ƙalubalen tsaro a ƙasar nan muddin aka bar 'yan Najeriya babu aikin yi. A cewar Abdulsalami Abubakar, rashin samar da ayyukan yi ga matasa shine yake janyo durƙushewar tattalin arziki, kuma hakan yake harzika al'umma su shiga yin garkuwa da mutane da aikata sauran ayyuka da kuma ta'addanci da fashi da makami da dai sauran laifuka a ƙasar nan. A jawabin da ya yi bayan ziyarar da ya kai wa Gwamna Seyi Makinde a ofishinsa da ke Ibadan, Abubakar ɗin ya jaddada cewa ya zama dole gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta inganta tattalin arzikin al'umma kuma ta nemi haɗin kan 'yan Najeriya wajen magance matsalolin tsaro. Bugu da ƙari, ya kuma ce akwai buƙatar 'yan Najeriya su riƙa taimakawa gwamnati wajen samar da tsaro ta hanyar bayar da bayanan sirri duk lokacin da suka lura cewa akwai wasu abubuwa da za su iya tasowa kuma su tayar da hankalin al'ummar ƙasar nan a garuruwansu. Akan batun tsaro kuwa, Gwamna Seyi Makinde na Oyo ya ce ya fara tattara bayanai kan hukumomin tsaro da nufin gano barakar da ake da su domin daƙile ayyukan ɓata gari a jihar. Akalla mutane uku ne suka riga mu gidan gaskiya sakamakon wata ambaliyar ruwa da aka fuskanta dalilin ruwan saman da aka sha kamar da bakin ƙwarya a jihar Filato. Lamarin ya auku ne a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa. Ambaliyar ta auku ne sakamakon rashin kyakkyawar hanyar magudanar ruwa gabanin saukar ruwan sama a wasu daga cikin sassan jihar. A cewar rahotanni, katangar wani kango ce ta faɗo kan Binta da 'yarta Fatima yayin da suka fake cikin wani kango bayan sun fito daga ziyarar da suka kai gidan 'ya'yanta. Sanata a mazaɓar Filato ta Arewa Istifanus Yank, wanda ya samu wakilcin Daniel Dem, ya kai ziyarar jaje ga iyalan mamatan tare da kai musu tallafin kayan agaji. Sannan ya gargaɗa jama'a a yankin da su lura da ambaliyar ruwa da ake samu a lokaci zuwa lokaci, musamman a wannan lokaci na damuna. Daga ƙarshe ya yi fatan lamarin ba zai ƙara faruwa a yankin ba, sannan ya ƙara kira ga jama'a da su ringa buɗe magudanan ruwansu sannan su gyara su, musamman a wannan lokaci na damuna. Rahotanni sun bayyana cewa kwamishinan 'yan sandan jihar Taraba, CP Sanusi Alkasim, ya bayar da katafariyar gonarsa da ke cikin makabartar garinsu, wato Sandamu, da ke karamar hukumar Sandamu ta jihar Katsina, kyauta domin inganta faɗaɗawar wato makwancin al'umma da suke riga mu gidan gaskiya. CP Alkasim ɗin ya yi wannan kyautar katafariyar gonar tasa ce duk da cewa a cikin gari take, sannan kuma gine-gine sun yawaita a yankin. Kamar yadda aka sani, hakan na daga cikin sadakar da ake yi wa lakabi da sadakatar jariya, wato sadaka mai gudana ko bayan mutum baya raye a nan duniya. A wani labarin na daban kuma, wasu mutane biyu sun mutu sakamakon jansu da wutar lantarki ta yi yayin da suke gyaran fitilar haskaka titin NNPC a garin Kaduna. Majiyar tamu ta tabbatar da cewa biyu sun mutu nan take, inda kuma ɗaya daga cikinsu aka garzaya da shi zuwa asibiti. Gwamnonin arewacin ƙasar nan sun shirya tsaf domin gudanar da taron kwanaki 2 da za a yi ranar Alhamis da kuma Juma'a 1 da 2 ga watan Agusta na wannan shekara a ƙasar Canada, inda za su tattauna kan batun haƙar ma'adanai da inganta ilimi da harkar noma da kuma harkar kiwon lafiya. Babu dai shakka cewa arewacin Najeriya ta sha fama da matsaloli na ta'addanci daga 'yan ƙungiyar Boko Haram da har-harin 'yan ta'adda a sanadiyar asarar rayuka da dukiyoyin al'umma, wanda hakan ya janyo waɗannan matsaloli na ta'addancin ƙungiyar Boko Haram, wanda hakan ya janyo ya ɗaya. Tafidan Katankowa da ke Oke Odo a birnin Legas, Alhaji Salisu Abdullahi Umar, ya bayyana rufin asirin da ke cikin sana'a ta gwangwan domin matasa masu sha'awar sana'ar su samu ƙwarin gwiwa na kama sana'ar yadda ya kamata. Ya bayyana hakan ne ga wakilan kafafen yaɗa labarai a birnin Legas, inda ya ƙara da cewa sa'ilin da suka fara sana'ar suna yawo ne cikin bola suna tsintar ƙarafuna da robobi. Ya ce ya fara wannan sana'a ne yana da shekaru 25 a duniya, bayan ya gama makarantarsa ta Polytechnic a nan Kano, yana da takardarsa ta shaidar diploma ta ƙasa, inda ya garzaya Legas domin ci gaba da neman sana'a. Ko da yake da aka tambaye shi yadda sana'ar tasa take tafiyar da rayuwarsa da ta iyalansa, Alhaji Salisu Abdullahi Tafidan Katankowa ya ƙara da cewa yanzu har ta kai suna hulɗa da kamfaninnika inda yake kai musu ƙarafa suna saya kuma akan farashi mai tsada. Mataimakin shugaban ƙungiyar 'yan Arewa da ke jihar Legas, Alhaji Sa'idu Yusuf Gulma, ya ce 'yan Arewa mazauna jihar Legas da kuma kudancin Najeriya sun miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa zarcewar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya samu akan karagar mulkin ƙasar nan karo na biyu. Ya bayyana hakan ne a wannan Juma'a, inda ya ƙara da cewa ta hakan ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai samu damar ci gaba da bujiro da ayyukan raya ƙasa a mulkinsa karo na biyu. Baya ga haka, a cewarsa, 'yan Najeriya mazauna Legas da sauran wasu jihohi a kudu suna maraba da duk wani ci gaba da zai zo wa yankin na Arewa. Sa'adu Yusuf Gulma ya roƙi 'yan arewacin ƙasar nan cewa su baiwa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari haɗin kai domin ciyar da ƙasar nan da kuma ceto ta daga halin da take ciki. Shi kuma a nasa ɓangaren, shugaban kasuwar Alaba Rago, Malam Ibrahim Ali, ya roƙi 'yan kasuwa a jihar ta Legas da su riƙa wato da su ƙara kiyaye dokoki na jihar ta Legas, sannan su zauna da al'umma lafiya. To a ɓangaren wasanni, kafin mu kira wakilinmu Musbahu Shehu Bala ce ɗirin gurasa da rahoton da ya haɗa mana, manyan attajiran ƙasar nan guda biyu, Alhaji Aliko Dangote da Femi Otedola, sun yi wa 'yan wasan tawagar Super Eagles na Najeriya da ke gasar cin kofin Afirka a ƙasar Masar alƙawarin cewa za su ba su maƙudan kuɗaɗe muddin dai suka samu nasarar cin wasansu guda biyu da ya rage masa a nan gaba, bayan nasarar da suka samu a wasan dabda na kusa da na ƙarshe kan Afirka ta Kudu. Yayin ziyarar da suka kai wa ƙungiyar a otal ɗin da suke zaune a Alkahira, Aliko Dangote ya alkawarin biyan dala 50,000 kan kowane ƙwallo guda ɗaya da ƙungiyar ta 'yan Super Eagles ta zira a wasan da yake gabansu, yayin da shi ma shahararren mai kuɗin nan Femi Otedola ya yi alkawarin cewa zai ba da dala 25,000 kan kowane ƙwallo guda. Jimillar kuɗaɗe dala 75,000 kenan da attajiran biyu za su baiwa kowane ɗan wasa idan sun jira ƙwallayensu a wasan da suke gabansu. Idan ba a manta ba, wani attajiri mai harkar mai a ƙasar nan, Kaftin Hussein Williams Okunbo, ya yi wannan wato gasa inda a baya ya alkawarin cewa zai baiwa 'yan wasan Najeriya na Super Eagles dala 20,000 20,000 idan sun doke ƙasar Kamaru, kuma tuni ya biya su waɗannan kuɗaɗe. Haka shi ma gwamnan jihar Lagos, Babajide Sanwo Olu, ya baiwa kowane ɗan wasa dala 5,000 saboda gagarumar nasarar da suka samu kan ƙasar ta Kamaru. Yanzu kuma wakilinmu Musawa Shehu Balaci ɗan gurasa ya shirya tsab da rahoton wasannin. Dan kuma mu tsallaka sauran sassan duniya, inda gwamnatin sojoji ta riƙon ƙwarya a ƙasar Sudan ta sanar da daƙile wani yunƙuri na juyin mulki da aka soyi jiya Alhamis, tare da cafke jami'an tsaro guda 16 da ake zargi suna da hannu a wannan al'amari. Jagoran kwamitin gwamnatin haɗaka ta sojoji da ke jagorantar ƙasar, Janar Jamal Omar Ibrahim ne ya sanar da hakan a wani jawabi da aka yada a kafafen yada labaran ƙasar ta Sudan. An kuma sake kama wasu mutane guda huɗu na daban da su ma ake zargin suna da hannu a wannan yunkuri na juyin mulki da bai samu nasara a ƙasar ta Sudan ba.
An jima dai ana kai ruwa rana kan batun cewa sojoji su miƙa mulki ga fararen hula a ƙasar ta Sudan, inda daga baya kuma aka ƙarƙare cewa za a yi gwamnatin haɗaka tsakanin masu hamayya da mulkin sojojin da suke riƙon ƙwarya da kuma gwamnatin ƙasar da a yanzu take riƙon ƙwarya ta sojoji. Akalla mutane 11 ne aka tabbatar da mutuwarsu a garin tsibirin Gobir na jihar Maradi a jamhuriyar Nijar, sakamakon kifewar kwale-kwalen da suke ciki yayi lokacin da suke ƙoƙarin tsallaka wani kogi domin su je gona su yi aiki. Yanzu haka dai masu aikin agaji na ci gaba da lalibe don gano ƙarin wasu gawarwaki, kamar yadda rahotanni suka tabbatar daga jihar ta Maradi. Sai dai kawo yanzu akwai mutane kusan guda biyar da ba a san inda suke ba. Ƙasar Kamaru ta shiga rarraba dubban awaki da tumaki na mutanen da ke ƙauyukan kan iyakar arewacin ƙasar da ke tsakaninta da nan Najeriya, da zimmar kawo ƙarshen shiga ƙungiyar Boko Haram da matasan ƙauyukan marasa aikin yi suke yi. Ana kyautata zaton kiwon dabbobi zai samar da dubban iyalai da ka iya barin ayyukan na Boko Haram kuma su zamo al'umma ta gari, ta yadda a yanzu haka tattalin arzikinsu ka iya inganta. Gwamnatin ƙasar Kamaru a wannan satin ta fara bullo da wani irin makamancin wannan shiri na yaƙi da ƙungiyar ta Boko Haram, sai dai bata bayyana shirin ba. Hukumomi na ta rarraba tumakin ne da awaki ga matasan da suke ƙauyuka a kan iyakar Kamaru da Najeriya, da nufin shawo kan ayyukan ɓata gari wanda ake alakanta hakan da rashin aikin yi na matasan da suke ƙauyukan da suke kan iyakar Najeriya da Kamarun. Shugaba Vladimir Putin na ƙasar Rasha ya tattauna da takwaransa na ƙasar Ukraine ta wayar talho kan rikicin da ke ci gaba da wakana a gabashin ƙasar ta Ukraine. Tattaunawar, wadda ita ce irinta ta farko da Putin ɗin ya yi da takwaran nasa na Ukraine tun bayan da ya ɗare kan gadon mulki, ta kuma taɓo batun sakin fursunonin yaƙi da suka amince kan ƙwararru da ƙasashen biyu suke tattaunawa a kai. An jima ana samun saɓani tsakanin ƙasashen biyu, musamman kan sakin, wato buƙatar a saki fursunonin yaƙi na ƙasar ta Rasha da aka kama a ƙasar ta Ukraine. Tuni dai ofishin shugaban ƙasar Rasha ya bayyana cewar a shirye shugaban yake kan su zauna a teburin sulhu domin gano matsalolin da suke haddasa saɓani tsakanin ƙasashen guda biyu. 'Yar takarar shugabancin Majalisar Ƙungiyar Tarayyar Turai EU, Ursula von der Leyen, ta bayyana fatan ƙasar Birtaniya ta da ta wato da ta yi watsi da batun ficewa daga cikin ƙungiyar ta EU, tana mai kashedin cewa dole ne Birtaniyan ta ɗau alhakin duk wata matsala da za ta biyo baya sakamakon ficewarta daga ƙungiyar ta EU. Von der Leyen ta ce yarjejeniyar da ƙungiyar ta cimma da Firaministan ƙasar Theresa May da take shirin barin gado, amma 'yan majalisar dokokin ƙasar suka yi fatali da ita, ita ce take kanta a yanzu. Sannan kuma 'yar takarar ta nemi ƙasar Birtaniya da ta sani cewar ficewar ƙasar daga cikin ƙungiyar ta EU babban kuskure ne da ka iya haifar da babban matsala ga ci gaban tattalin arzikin ƙasar Birtaniya da Birtaniyawa. Mutane biyu dai ke neman mukamin firaminista a Birtaniya da suka hada da Boris Johnson da Jeremy Hunt, kuma sun sha alwashin soke komawa, wato sake komawa teburin tattaunawa don samun tabbatar da cewa ƙasar ta Birtaniya ba ta fice daga ƙungiyar ta Tarayyar Turai ta EU ba. Rahotanni na cewa Firaminista Theresa May tana shirin sauka daga kan mukaminta ne bayan da aka kai ruwa rana kan batun ficewar ƙasar daga ƙungiyar ta EU. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana cewar adadin kuɗaɗen agaji da ƙasashen duniya suka yi wa kai wa ƙasar Mozambique sakamakon ibtila'in ambaliyar ruwa da iska da aka samu, kuɗaɗen ba su kai ga ƙasar akan abin da take buƙata ba. Ƙungiyoyin agaji na duniya sun yi alkawarin baiwa ƙasar ta Mozambique tallafin dala sama da miliyan 1,000 domin shawo kan bala'in ruwa da iska da suka afka wa ƙasar ta Mozambique har sau biyu cikin mako ɗaya. Amma Majalisar Ɗinkin Duniya ta bakin sakataren majalisar Antonio Guterres ta sanar da cewa ba irin waɗannan kuɗaɗe ake buƙata ba, yana mai cewa akwai buƙatar a kashe sama da dala miliyan 3,000 domin dawo da ƙasar cikin hayyacinta. Tun da farko dai an tara dala miliyan 273 a gidauniyar gaggawa da aka kafa a ƙasar domin shawo kan matsalolin da waɗanda ibtila'in iska da guguwa ta shafa.
Sakataren na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres da ke ziyarar gani da ido ƙasar ta Mozambique ya ce agajin kuɗaɗen da aka tara na gaggawa da kuma sake gina ƙasar ta Mozambique sun gaza abin da ake buƙata. Guterres ɗin ya jaddada cewa wannan bala'i da ya samo asali a ƙasar ta Mozambique na da nasaba da sauyin yanayi, kuma tuni ƙasar ta Mozambique ta dukufa don ganin cewa an shawo kan wannan mataki tuntuni, sai dai kuma haƙanta bai kai ga ya cimma ruwa ba. A nan kuma mataimakin wakilin, wato wakili na dindindin a ƙasar Sin ya ce ƙasarsa a shirye take ta aiki tare da kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin, wato ta aiki tare da kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran tawagogin 'yan sanda da kuma sauran masu ruwa da tsaki domin shawo kan ayyukan wanzar da zaman lafiya a Majalisar Ɗinkin Duniya. Wu Haitao ya bayyana hakan ne yayin zaman kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya game da haɗin gwiwa tsakanin sassan ƙasashen uku. Ya kuma ce ƙasar ta Sin na ƙarfafa haɗin kai tsakaninta da kwamitin na tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya wajen inganta sadarwa da yin aiki tare domin ƙara kyautata nagartar ayyukan sassa uku a ƙasar. To da wannan ne kuma za mu je ga rahoton masana harkokin yanayi.
Ofishin Akanta Janar na Tarayyar Najeriya ya bayyana cewa sakamakon tsarin da gwamnatin tarayya ta bullo da shi na asusun bai ɗaya, a yanzu haka kuɗin da aka tara ya kai naira tiriliyan 10. Wani darakta a ofishin, Mr. Afolabi, ya sanar da hakan a sa'ilin da yake bayyana irin nasarorin da ofishin babban akanta na ƙasa ya samu a lokacin da ya ziyarci shugaban ma'aikatar ta tarayya, Mrs. Winifred Ekanem. Babban bankin Najeriya CBN ya roƙi 'yan Najeriya da su daina ɓata siffar takardun Naira, inda ya bayyana kuɗin a matsayin shaidar ƙasar wanda ya zama dole a barta cikin tsafta a kodayaushe. Dr. Isaac Okorafor, daraktan ɓangaren sadarwa na bankin na CBN, shine wannan gargaɗi a wani shiri da CBN ya gudanar a Osogbo na jihar Osun. Okorafor ya ce yadda mutane ke muzanta Naira ya kasance babban abin damuwa ga babban bankin na ƙasa. Okorafor, wanda ya sami wakilcin Samuel Okosobo, mataimakin darakta a bankin na CBN, ya ce naira alama ce ta haɗin kan ƙasa wanda ya zama dole a mutunta ta. Okorafor ya roƙi 'yan Najeriya da su dinga mutunta naira sosai, sannan su dinga yi mata riƙo na musamman cikin tsafta. A cewarsa, ba mu da wani kuɗi wanda ya kai naira, kuma ya zama wajibi mu mutunta ta. A hadadar canjin kuɗaɗen ƙasashen ƙetare kuwa, dala Amurka yau na canza da ita akan naira 360 da kobo 72, riyal na ƙasar Saudiya a yau ana canza da shi akan naira 96 da kobo 18, euro na tarayyar Turai a yau ana canza da shi akan naira 405 da kobo 70, pound sterling a yau ana canza da shi akan naira 452 da kobo 4, dirham na haɗaɗɗiyar daular Larabawa a yau ana canza da shi akan naira 98 da kobo 21, CD na ƙasar Ghana kuwa a yau ana canza da shi akan naira 67 da kobo 64, yan na ƙasar China a yau ana canza da shi akan naira 52 da kobo 42. Ƙarshen rahoton da ya danganci tattalin arzikin kenan tare da ni Naziri Shehu Dalhatu.
To da wannan ne shirin labaran na gidan rediyon talabijin ya kammala, sai dai kafin ne sallama zan tuso wasu daga cikin muhimman kanunsu. An ji cewa tsohon shugaban Najeriya Goodluck Ebele Jonathan ya buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya yi aiki da shawarwarin da aka bayar a cikin rahotannin taron ƙasa da aka gabatar a shekarar 2014. Sannan kamfanin man fetur na ƙasa NNPC ya yi kira ga 'yan Najeriya da su watsi da zancen da ake yawo da shi a gari cewa sabon shugaban kamfanin Mele Kyari na shirin ƙara farashin man fetur. A baya bayan nan dai an jiyo shugaban kamfanin na cewa ana sayan man fetur da farashi matuƙa mai sauƙi a nan Najeriya idan aka kwatanta da sauran ƙasashen yammacin Afirka da wasu ƙasashen suke sayarwa kan naira 350 kowace lita ɗaya. Sai dai a yanzu shugaban kamfanin na NNPC ya musanta wannan rahoto. Sannan akalla mutane uku ne suka riga mu gidan gaskiya sakamakon wani ibtila'in ambaliyar ruwa da aka samu a dalilin saukar ruwan sama kamar da bakin kwarya a jihar Filato.
Tuni dai sanatan Filato ta Tsakiya ya ji jaje ga iyalan mamatan. Sannan an yi wato a wani yunkuri na yin juyin mulki da bai nasara ba a ƙasar Sudan. Tuni dai gwamnatin ƙasar ta Sudan mai riƙon ƙwarya ta sojoji ta ce wato masu son ƙin zaman lafiya da kuma masu adawa da gwamnatin ƙasar su ne suka kitsa wannan shiri na juyin mulki da bai nasara ba a jiya Alhamis. Ƙarshen labaran kenan, mu kasance lafiya.